So wani cuta ne.
Allah ya sa sabon malamin nan da za a kawo mana kyakkyawa ne.
To, kyakkyawa kuma? Me za ki yi da shi?
Ban gane ba.
San shi ke yi?
Sai zan so shi. Kawai kyakkyawa nake son gani.
To, ai Allah ya shirya. To, Allah ya kawo mana malamin lafiya.
Assalamu alaikum.
San masu wani cuta ne.
Bismillah. Malam, ina wuni?
Lafiya.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya yi.
Yawwa, lafiya lau. Bismillah kuma. Bismillahirrahmanirrahim.
So shi baya gani sannan
Wai me yake faruwa da ni ne? A'a.
So kuma baya gani.
A Malam Sagiru, zo mana, ina son magana dama da kai.
Gida ya aiki.
Wai dan Allah dan Allah, me yasa ka sa kanka a cikin wannan rayuwar? Yanzu akan wannan yarinyar gashi duk ka bi ka lalace, ka ba ayyukanka duk riga sun ɓaci. Yanzu ina zuwa, yarinyar nan da ka ɗauki soyayya ta kasa a cikin zuciyarka, ka san ba tsarar ka bace ba. Me a fa'ida irin wannan? Ka ba sana'a ka ta lalace, ka riƙa ta ɗalibanka. Ba fa daidai ba ne ba wannan fa, dole fa sai na gaya ma.
Gaskiya ne. Ka gama? To bari ka jin faɗa maka, in dai akan soyayya ce, wallahi ba gudu ba ja da baya. Don haka ni duk wanda ya ce zai shiga tsakaninmu da wannan yarinya, wallahi tallahi ba ni ba shi.
Haka ce?
Yes.
Haka ce? Ina zuwa, ya kamata a ce ka koma kan harkokinka. Allah ya taimake ka ka zama wani a ciki, ka nemi yarinyar da ta yi daidai da kai. Amma ba tsarar ka bace ba, dan tana ɗalibarka, kai in banda so kwanci ma ka rasa wacce zaka nema sai ɗalibarka. Aikin da kake zuwa kake yi ma yanzu ba ka zuwa, duk ka ba harkokinka sun lalace. Me amfanin wannan? Me ranar wannan? Yaron da ka ɗauka ka je ka kai shi kasuwa wajen aiki, to gashi yanzu wannan motarsa ce.
Malam, dan Allah ka mishi.
Ban gane in ma shiru ba. Kana amini na, ba zan gaya ma gaskiya ba.
Wai kai ka san soyayya ne?
Soyayya banza, soyayya wofi, soyayya ta kai ta shugaba. Ka ɗauki soyayya yarinya ka sa a cikin zuciya, ka kalle ta ka lalace, ka tsiyace.
Da ka san soyayya ba za ka faɗa min haka ba.
To kana so mu bakka kenan ka je kai abin da ranka yake so?
Ka zo ka samu ido ka takura mu. A'a, ka bar ni kawai.
Bari in gaya ma. Wallahi wallahi wallahi, in dai za ka ce rayuwarka haka za ta tafi, to wallahi kana nan watan wata rana wani sai ya zo ya kasa ka a wajen wacce kake tunani.
To ina ruwanka? Ina ruwanka idan an kasa ni, ina ruwanka?
Amma dai ka san tare muka taso.
Ko dai tare muka taso da kai ba, tunda kai ba za ka iya abin da za ka share min kuka ba.
Me zan share ma kuka? Wallahi kuka zan share ma akan macen da bata damu da kai ba, ba kai mata ba.
Ni a haka na ganta.
Yarinyar nan na san ta, na san halinta. Eh, kai kuma ka zo ka tawo da kanka hankali a kanta.
Ni a haka na gani na ce kuma ina so, dan haka ni
Ina zuwa, ina zuwa da Allah, tsaya malam. Abin da nake so da kai, ka koma kan harkokinka, harkokinka su inganta. Sannan ma in magana aure ne, sannan ka je ka tunkari yadda ta dace da kai. Wannan yarinyar ba tsarin ka bace ba. Ni kai abokina ne, ba zan so ka samu matsala a rayuwarka ba.
Amma kakka manta cewar yaran da ka ɗauka ka kai su kasuwa wajen aiki, yanzu su suka samu dama har suke kai wanzu wannan mota Aminu ce.
Ba komai, komai na Allah ne. Ni na ji na ɗauka.
Ba ya kai shi kasuwa ba?
Na ji na ɗauka. Komai na Allah ne, ni ka rabu da ni in je in ci gaba da soyayya ta kawai. Tunda kai ba za ka iya tani ba ka kawo min mafita akan haka, don haka ka rabu da ni.
Zo mana.
Ni na ma fasa tafiya.
Zo mana,
Na fasa tafiya, ha, na fasa.
Masa wallahi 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 ma.
San maso wani cuta ne.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau.
San maso wani cuta.
Yawa, ya kuma na zo ƙarin karatu kuma na kun fito za ku tafi unguwa.
Kaga malam, karatun nan ka bar shi sai zuwa jibi ai ni kaga unguwa zan tafi.
Haba ƙawata, ta yaya za a bar karatun sai jibi? Malam ya tsako daga unguwarsu ya zo karatun ce sai jibi?
Ke, ni fa karatun nan ba wani damu na yi ba. Idan ma na samu izifi ɗaya na sallah ne ya ishe ni.
Amma kin san in Daddy ya jiyo malam ya ce ba ku yi karatu ba akwai matsala.
Ke da kike abun ki, Daddy an kusa ya masa transfer, barin ma kasan zan yi. Kuma ma bayan wannan ni da na kusa yin aure, kin manta Sani kwanan nan zai kawo kuɗin aure? In je in aure na in rayuwata da mijina. Ba sai na zauna ina sauraron wannan ba. Kuma kin ga zaki iya karatu, zaki iya shiga ki je ki ni kin ga tafiya.
Kullum ni tunani nake akan san kini na kasa in sake. Zo ki ɗan kula ni ko da inuwa.
Abokina, kaga abin da ya sa ga ko da yaushe ina ƙoƙarin mu haɗa kanmu, ina so mu samu mu zauna a junanmu a ce kowanne ba ma samun matsala a rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Ko da yaushe ina gaya ma ya kamata a ce ka dinga
Fatima, Fatima, ba za ku ba
Waye baka damar ka gani a titi kai min magana? Hmm? Ai a iya tunanina huruminka kawai ka je gida ka koyar da ni, ba wai ka gani a titi ka ce za ka yi min magana ba. Ka gane ko? Ka tsaya iya matsayin ko kuma in koya ma hankali. Nonsense.
Ku yi haƙuri da abin da ƙawana ta muku, kun san yara masu ciki sai a hankali, insha Allah zan shawo kanta.
Ani na ji daɗi da abin da ƙawarki ta yi mashi wallahi. Wallahi na ji daɗi da abin da ta ma. Daidai kenan. Ya kamata a ce kowace ƙwarya ta dinga sanin abokin gurbinta.
Malam, dan girman Allah kai mishi. Ka rabu da ni na ji da abin da yake damuna. A'a.
A ƙyale ka? Kai shi kenan an gama gaskiya kai ba ka ɗauka ba?
Ba zan ɗauka ba, dole ne? A'a, ya zan ka dinga damuna.
Ta doke ni za ka yi ai.
Ha ba da Allah. Da wani zan ji?
Ai na ta duka na za ka yi. Gashi dai kana kallo dai abin da ta yi ma ta ƙasƙantar da kai.
Malam, lafiya?
Ina ruwanki lafiya ko ba lafiya ba? Dama yana da wani hurumi a gidan nan inda ya shigo gidan nan nasa karatu ne.
To ai ban taɓa gan shi a cikin wannan yanayi, shi yasa kuwa nake son biya.
Ke da Allah malama da ka wa mutane shiru. Yar iya, ina ruwanki ke ni fan gaya miki ko karatun nan ma ni ba wani damu na yi ba. Kawai jira nake ɗan ƙanƙanin lokaci ajiye shi zan yi.
To, amma kuma ai na gan shi kuma kamar da magana.
Ya ishe ni.
So shi baya gani, sannan kuma bai da magani. So kuma baya gani, ya shiga zuciya tintini. So halitta ne, so halitta ne, ya shiga zuciya.
Wai kai ba ganni ba ne ba? Ko laifinta ne zai shafe ni?
Kenan. Gaisa ba ne. Ai kawai ka gano. Kawai ni gaba ɗaya na faɗa ma tun da muka rabu da kai wurin gaba ɗaya rasa muke damu. Allah ƙara Allah ya kawo ka. Wallahi.
Ai ni abin ne ya dame ni. Na shiga gida zan yi wanka dan na ɗora ruwa ma. Kawai abin ya daman a cikin zuciyata. Na ce bari in taso dai in zo wajenka. Ni ba zan daina baka shawara ba.
Ka fahimta, ni kawai so nake a zo ƙarshen abin nan.
To abokina, yanzu wace irin shawara zaka bani akan yarinyar?
Tunda ba za ka ɗau shawara ba, wallahi yarinyar din sai na kashe ta, kowa i huta, kai ka huta, mu mu huta, abokananka. Wannan wata irin masifa ce.
Aiko wallahi duk wanda ya ce zai batar da yarinyar nan, wallahi sai na batar da shi, ko waye shi.
Ni za ka batar?
Ko ba waye shi.
To zan batar da ita, in ga wanda ya isa ya batar da ni. Wallahi ka san halina ai, zan bar da ita ne gaba ɗaya, a daina zancenta, a shafe ta. Tunda dai a kanta ka bi ka lalata kanka, ka tsiya ta kanka, ka bar gwaggwa cikin masifa.